Mu a karamar hukumar Dass ma a yanzu gaskiya babu wani project da ya zo mana muke son shi sosai sosai kamar wannan fada din.
An yi canje-canje da dama a wannan fada. To saboda haka kamar process ɗin ne ya sake zuwa a yanzu, ba wani abu ba ne sabo, sha'ani ne na rayuwa. Shi ma yanzu gashi Allah ya kawo mu muna nan, wannan abu ya sake dawowa. Ba da manufa.
Kamar yadda ka sani, mai girma gwamnan jihar Bauchi a kwanan baya ya ba da approval na a faɗaɗa aikin fadan mai martaba Sarkin Dass, a mai da ita na zamani, a kuma faɗaɗa aikin. To wannan faɗaɗa wannan aiki ya jawo akwai gidajen makwabta wanda ake tare da su gaba ɗaya, su ma wajajensu ya shiga. To yau abin da muka zo muke yi a nan shine duk wanda gidansa ya shiga cikin wannan faɗaɗa wanda ake so za a yi ɗin, to an zo ne yau ana ba shi compensation ɗin shi, diya kenan. Mu a karamar hukumar Dass ma a yanzu gaskiya babu wani project da ya zo mana muke son shi sosai sosai kamar wannan fada ɗin, saboda mun jima muna addu'an sauran gwamnonin da suka shige su zo su yi mana wannan faɗaɗawan. Mun jima muna ba da request mu don a zo a wannan faɗaɗawa ɗin, amma Allah bai yi ba. Amma Allah cikin ikonsa gashi nan sai a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna, His Excellency Senator Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, gashi yau an zo ya ba da approval. Yanzu in ka shiga cikin site ɗin za ga ina yadda contractors aiki ya yi nisa, an ba ma contractors kuɗi, aiki ya yi nisa. Kuma gashi a yanzu haka ma ana ba da compensation masu wa'inda wa'innan waje ya shafe su.
Ba wani abu ba ne sabo, sha'ani ne na rayuwa. Shi ma yanzu gashi Allah ya kawo mu muna nan, wannan abu ya sake dawowa. Ba da manufa na tauye haƙƙin wani ba. Kuma muna godiya ma shi mai girma gwamna da irin wannan kyautatawa da yi, musamman da land da ya allocating ma masu waɗannan abun nan. Duk abubuwan ma duk ba a san zai zama haka ba. Ko orchard ɗin ma lokacin ina ga 1972 ko wani abu lokacin marigayi yayi orchard ɗin har ake zuwa ake abubuwa haka. So duk wannan abubuwa ne waɗanda in kana raye da yardan Allah za ka gani har iya naka lokacin. Da haka muke addu'a da fatan alheri. Wannan abun da aka samu kuma ya ba da dama a je a samu wuri da za a yi a cikin gaggawa a zauna saboda irin al'amura da suke faruwa. Abun kowa zai ji wani iri, amma a yi haƙuri, a yi haƙuri. Ni nan da nake magana yanzu haka ina zanne bani tare da iyalina, bani tare da abubuwa haka. Duka saboda ya zama wajibi tunda ci gaban ake so, dole a yi haƙuri da irin waɗannan abubuwan da ke zuwa cikin al'amari. Your Honorable Commissioner, muna ƙara jaddada godiya ma mai girma gwamna da wannan al'amari da aka sa a gaba. Muna fata Allah ya mana jagora, Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya sa abin da aka yi ya amfana, ya amfani dukkan al'ummar wannan ƙasa.
Mu da muka taru a nan, gidajenmu da muke maƙwabtaka da mai martaba ya shafe mu. To yau aka zo aka ba da ɗan abin hasifi wanda kowa zai tashi daga gidansa ya koma wani gu inda zai sake sabon matsuguni. To dalilin da yasa aka tara mu kenan, aka ɗan rarraba mana checks da ita gwamnati da kuma mai girma gwamna ya amince a bayar.
Dalilin da ya kawo su precisely shine a biya compensation na 'yan uwa wayanda aka tashe su gidajen da ke kewaye da fada, da yake kusan dukkanmu 'yan uwa ne, 'yan cikin gida ne, dukkanmu muna da yawa kuma. To sun zo nan sun biya compensation na wayanda wannan exercise zai shafe su. Bisa ga dukkan alamu ga kayan aiki ya fara kammala, an fara kawo su nan. So muna fata Allah ya sa yadda muka ga kayan nan sun iso, Ubangiji Allah ya ba da ikon a gama aikin nan lafiya kuma cikin lokaci da yake cikin contract agreement.
Na kira